Sannan muna kira ga shugabanni da jagorori da waɗanda suke da hannu da shuni a cikin al'ummarmu, ku tsaya ku yi nazari, ku kalli halin da al'umma take ciki. Wannan tafiyan fa ba za ta ƙulle ba. Wannan tafiyan da ake ciki a ƙasan nan wallahi ba za ta ƙulle ba. Wallahi ba za ta ƙulle ba. Wannan abun ku tsaya, ku tsayi da komai ku kalle shi. Abinda al'ummar ku take buƙata, abinda za ta ci. Rayuwa ya kai makura na ƙololo wajen kunci da tsanani na waɗanda kuke jagoranta. Masara tana naira 600 ƙaramin mudu. Ƙaramin mudu naira 600. Gari in niƙaƙƙe za ka saya 750, 800. 600. Ka buga in buhu ne mai mudu 100 a nawa da a saye shi. Duk wadda albashinsa bai haura naira 50,000 ba, bai isa yanzu ya sayi buhun masara ba. Bai isa ba. Ku tsaya ku yi nazari akan halin da al'umma take ciki. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Ba zai yiwu a yi tafiyan babu abinci ba. Abinci ya fi ƙarfin mutane. Yau kwana 3 ko 4 muka yi rabon abinci, duk ganin 'yan uwa da aka yi rabon abincin da su. Tun ana maganan wadda ba su da ƙarfi, ƙarshe aka dawo to yanzu kawai a dubi wadda ba sa iya yin abinci. Wallahi tallahi man sagir, sai da aka rubuta gidaje 30 da wani abu, wadda duk gidaje 30 ɗin nan wallahi ba sa iya yin abinci. Ba wai a duba wadda ba da ƙarfi ba, a binciki gidajen da ba sa iya yin abinci. Akwai gidajen da wallahi ba za su kirgu ba. Wallahi in suka yi abinci sau ɗaya, wannan abincin kuma sai gobe. Duk abin da ya faru akan idon ‘yan uwa ya faru. Ta ƙure, abun ya ƙure, abun ya ƙure. Ku tsaya ku duba wannan abin, duk hanyar da za a bi, duk hanyar da za a bi. Kuma yanzu idan gwamnati ba ta da kuɗi, kai kana gwamna ko shugaban ƙasa, in kana da kuɗi laifi ne ka kashe kuɗinka wa mutanenka? Yadda fa za a ma hisabi akan ‘ya'yanka da matanka, haka da a ma hisabi akan wannan mutanen. Ni kun gane ko ba ku gane ba? Idan gwamnati ba ta da kuɗi, kai gwamna ko shugaban ƙasa kana da kuɗi, yanzu kuɗinka bai kai ka fitar ka ciyar da talakawanka ba? Bai kai ba? Ya kai. Mutanen jiharka iyalanka ne. Mutanen jiharka iyalanka ne. Mutanen ƙasanka da kake mulka iyalanka ne. Wani abun da yake cikin asusun ajiyarsa ya fi abun da jihar take da shi a asusunta. Yanzu wannan kuɗi idan ka fitar ka ciyar da talakawa da shi, ka faɗi? Ku dai kalli yadda rayuwa take, ku dai kalli yadda rayuwa take, ku dai kalli yadda rayuwa take. Magana ne na mai da a ci. Magana ne na mai da a ci. Mai kam dama kun ga ai inda ya ce. Yanzu yau ma mun sake jin wani sabon farashi. Wallahi yau ɗin nan, yau ɗin nan. Eh.
Yau ɗin nan sabon farashi. To amma matsalar shine mai ɗin kuma ya shafi kowane sashi na rayuwa. Inda ya tsaya a abin hawa ne, kowa ba sai ajiye abin hawan ba. To amma ya shafi dukkan sassan rayuwa, duk inda ya motsa komai sai ya motsa. To wannan abin ku kalle shi. Amma yadda ake tafiya a haka, wannan mafi ƙarancin albashi 30,000 ɗin nan fa, kaso mafi yawa na jihohi har yanzu ba su aiwatar da shi ba. 30. To wadda ake bashi mafi ƙarancin albashi 30,000 ɗin ma ya isa ya sayi buhun masara? Ya isa. To balle wadda bai samu wannan mafi ƙarancin ba. Wannan abun ku duba shi, ku duba shi, ku duba shi. Halin da mutane suke ciki ya wuci duk yadda kuke lissafi. Duk hanyar da za ku bi, ku bi a samar da sauƙin rayuwa wa mutane. Alal aƙalli abin da da su ci da iyalansu su samu sauƙi a ciki. Amma fa maganan abinci fa ya kai ya kawo. Mudun shinkafa, wannan ƙaramin mudu da muke amfani da shi, wadda ba shi ba ne mai kyan shine 1,000. Eh, shine na 1,000. Sannan muna kira ga masu hali, ku shiga cikin wannan abu. Akwai 'yan kasuwa da yawa a ranmu. Wani da ka samu masarar da take sto ɗinsa ya sayi ta ne 18,000 ko 20,000 a kowane buhu. Yanzu buhun ya kai kusan 48,000. Wannan mai mudu 80 ɗin. Inda za ka fid da shi, ka sai da shi 30,000, duk gari da a maka addu'a, kuma ka ci riba ko baka ci ba? Ka ci. Ka ci riba, Alhaji. Ku shiga cikin wannan abun. Ku shiga cikin wannan abun. Mawadata, ku shiga cikin wannan abun. Ku shiga cikin wannan abun. Ba abin da yau al'ummarka take buƙata kamar abin da za ta ci. Ku shiga cikin wannan abun. Ku cire dukiyarku, ku sayi abinci, ku ba wa mutane su ci. Ku shiga cikin wannan abun. Ku shiga cikin wannan abun. ‘Yan kasuwa, ku shiga cikin wannan abun. Ba faɗuwa wajen taimakon jama'a. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Idan kun tausaya wa bayin Allah, Allah ya lamunce ku kuma zai tausaya muku. Waɗanda suke da hali, ku taimaka wa jama'a da abincin da za su ci. ‘Yan kasuwa da kuke da hali, ku taimaka wa jama'a da abincin da za su ci. Masu harkan abinci da hatsi wadda kuke da shi a ajiye, ku sassauta farashinsa, jama'a su saya su ci, da su muku addu'a. Yanzu akwai wadda ake sai da masara wannan karamar mudun ₦600, wadda ya sayar 400, akwai wadda zai auna bai mishi addu'a ba? Babu. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amura. Allah ya tausaya mana, Allah ya sassauta mana. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi.